Shirinmu na nafilfilin dararen watan Ramadan. Yau muna 19 ga wata. Sallar da za a yi anjima da daddare, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, muna tafe da bayananta. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na nafilfilin watan Ramadan. A yau 19 ga watan Ramadan, sallan da za a yi anjima raka'a 10 ce, nafilar raka'a 10 ce, sallama 5. Raka'a 10, sallama 5. Kowace raka'a bayan an karanta suratul Fatiha, kowace raka'a bayan an karanta suratul Fatiha sai a karanta inna anzalnahu ƙafa ɗaya, inna anzalnahu ƙafa ɗaya, ƙul huwallahu ƙafa uku, inna anzalnahu ƙafa ɗaya, ƙul huwallahu ƙafa uku, inna anzalnahu ƙafa ɗaya, ƙul huwallahu ƙafa uku. Kowace raka'a a raka'o'i 10 nan bayan Fatiha haka za a yi. To idan an idar, za a karanta sunan Allah ya shahidu, ya shahidu ƙafa 100. Shi wannan suna na shahidu adadinsa a hisabi yana kama 319, 319. Ma'anarsa shine Ubangijin ash-shahidu, ma'ana wanda wato baya fakuwa ga barin, wato wani abu baya fakuwa ga barin iliminsa. Ma'ana ba a yin wani abu da bai sani ba, komai ya sani tabaraka wa ta'ala. Kuma sannan zai yi shaida ga halitta ranar alƙiyama, kuma makusanci ne, kuma mai kula da bayi ne. Saboda haka ya maimaitu a cikin Alƙur'ani kusan wato da yawa, shahid, shahid, shahid wannan sunan. Wallahu ala ma naqulu shahid, innahu ala kulli shay'in shahid da shauransu. Saboda haka 319 za a karanta shi. Saboda haka idan kana da wani abu da kake neman Allah ya kula maka da shi, kiwo ne ko wani abu makamancin wannan, ko me dai kake neman ka samu kulawa Allah a ciki, to sai a karanta ya shahidu ɗin nan, ya shahidu a babban adadin 319,000. To ko menene ka barshi, ka barshi hannun Allah da wannan sunan, to in Allah ya yarda zai samu kulawa ƙwarai da gaske, abin zai samu kariya. Allah ya dace da mu. Assalam.